Ta ce ko na bi maza na kawo mata kuɗi ko ta tsine mun. Story time. Na taso a gaban mahaifiyata. Mahaifiyata irin matan nan ne masu son abun duniya, wanda haka ne ma ya sa ta rabu da mahaifinmu ta je ta auri wani namijin daban mai mata mai kuɗi. Duk da ta auri mai kuɗi ne, amma wallahi kwanciyar hankali da abubuwan da mahaifiyarmu take samu a gurin mahaifinmu ya fi inda take yanzun nan. Amma fa ita kawai burinta shine ta ganta a cikin gurin kuɗi, sannan ta ga tana harka da manyan masu kuɗi. Shi yasa babu yanda ba mu yi ba kafin ta bar mahaifinmu, amma matan nan ta ƙi. Sannan bayan sun rabu ta ce tare da mu za ta tafi. Mijinta ya yarda ta kawo mu gidan shi. A cewanta idan muna tare da ita za mu fi samun opportunity na mu auri masu kuɗi kuma mu dinga haɗuwa da manya-manyan mutane. Rayuwarmu ya ci gaba da tafiya a gidan sabon mijin mahaifiyarmu tun ina da shekara 12 a duniya. Na cika shekara 18, daga nan mahaifiyana ta fara tambaya na shin bani da samari ne, shin bani da kaza ne, bani da kaza ne. Ban san me yasa mahaifiyana take min waɗannan tambayoyin ba, amma na san da cewa son abun duniyanta ne yasa take tambaya na. Haka dai har na cika shekara 20, a lokacin na ma riga da na shiga cikin university. Duk da cewa mahaifiyana ta auri mai kuɗi, amma mahaifina yana yin duk wani abubuwa hakkinmu da ya rataya a wuyan shi. Daga kan kuɗin makarantar mu, cin mu, suturar mu, duk yana turowa da shi duk wata. Sannan bayan tura mata da shi duk wata a account ɗinta, mu ma yakan tura mana da allowance. Don haka babu abin da muka rasa daga gurin mahaifinmu. Mahaifiyana da na shiga university, daga nan ta fara ce min in dinga kula samari kaza kaza, sannan in dinga tambayan su kuɗi. Ni dai ina ganin kamar haka bai kamata ba. Bai kamata ba, na ce mata ai haka bai kamata ba, in namiji dai ya ban kuɗi zan amsa, amma dai gaskiya ba zan dinga tambayan samari kuɗi ba. Haka zai zubar min da kima na. A cewanta ita ba za ta sa ni a hanyar da bai dace ba. Ta zazzage ni, ta yi min kaca-kaca. Kar ku ce ko ni kaɗai take wa haka, har 'yan uwana mata da yayyina duk haka take musu. Yayyina mata wallahi tallahi yanzun nan kar ku so ku ga kala-kalan mazan da suke kulawa, domin kawai su ba su kuɗi su bata. Sannan mahaifiyarmu babu ruwanta da in ta gan mu da abu ta tambaye mu ina muka samo shi. Ita dai kawai a kawo kayan duniya, a kawo kayan alatu shine kawai nata damuwa. Ba ta ko maganan aurenmu. Mu uku ne kuma dukanmu mata. Ni ce ƙarama a cikinsu, yayyina duk sun girma sun isa aure har sun wuce ma, amma ba ta damuwa da maganar su yi aure. Damuwanta kawai yanda za su kawo mata abun duniya, ina za su fita su je yau, me za su kawo mata idan suna dawowa, idan kuna dawowa ku siyo min kaza, a'a ƙawata tana da biki za a yi anko, za a sa lace na 500,000, lace ɗin dubu kaza, ku siya min. Shi ne kawai damuwar mahaifiyana, babu ruwanta da tarbiyyarmu. Ko da mahaifinmu baya tare da mu, yana ƙoƙari gurin tuna mana da cewa abun nan babu kyau, wannan babu kyau, ku bi Allah ku yi ibada, amma mahaifiyarmu da muke tare da ita babu ruwanta. Mijinta ma 'ya'yan shi kawai ya sani. Yana da iya bakin ƙoƙarin shi, amma fa komai da komai na game da rayuwarmu mahaifinmu yana turowa da shi. Tana takura min akan maganan maza, har na samu wani saurayi, yana da rufin asiri, yana da mota, sai dai motan ba babba ba ce, irin Camry ɗin nan ne, sannan ma yana harkan Bolt ne da wannan motan. Ya gama makaranta bai samu aiki ba yasa yake wannan harkan. Kuma yana samun shi daidai gwargwado, kuma yana kyautata min iya ƙarfin shi. Amma mahaifiyana a kullum ganin gazawan shi take yi. Kullum ganin cewa ni na je na zubar da mutunci na, na je zan bata kunya take gani. Cewanta sai dai na rabu da wannan. Shi kuma so na da aure yake, domin har na haɗa shi da mahaifina sun fara magana, manya suna son su shiga magana. Amma mahaifiyana ta ce idan har ba na rabu da shi na fara kula manyan mutane ina bata kuɗi ba, sai ta tsine min. Na bata haƙuri, na lallaɓe ta, amma ta ƙi. Na mata tuni da cewa ba ta son ta ga ɗaya daga cikinmu ya yi aure ne, ta fi son mu yi ta zama a haka, amma fa mahaifiyana ta riga da ta yi nisa, ba ta jin kira. Yanzu kaina ya ƙulle, ina son komawa gurin mahaifina. Ta ce idan na koma gurin mahaifina za ta cire ni daga 'ya'yanta. Sannan idan ban rabu da wannan saurayin nawa na fara kula manyan mutane, wato ina iskanci ina bata kuɗi ba, ina biya mata buƙata kamar sauran yayyina ba, za ta tsine min, za ta cire ni daga cikin 'ya'yanta. Don Allah ku taimaka min, ya zan yi? Shin idan na bar gidanta Na koma gidan mahaifina, tunda yana raye kuma yana son mu kuma yana mana komai na rayuwa. Idan na koma gurin shi, in ta tsine min, shin tsinuwanta zai bi ni ko yaya? Dan Allah ku taimaka min, ina cikin tsaka mai wuya yanzun haka, ban san ya zan yi ba. Mahaifiyana ta ce ko na bi maza ko ta tsine min. Ku taimaka min dan Allah, zan kasance a comment. Ba na son rayuwana ya lalace. Jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Kama wannan baiwar Allah da shawara, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, don Allah ka riƙe opinion ɗinka. Sannan idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya min magana a DM ɗina na Instagram ko ka min magana a Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya. Sannan ko kun san za ku iya turo labarin ku ba tare da na yi posting ba, ba wai ina nufin ka turo ba zan yi posting ba. Akwai wasu suna da labarin da suke so su bayar, suna da abin da yake damun su a zuciyarsu, sannan ba su san wanda za su faɗa ma ba domin su samu sanyin abin da suke ji a zuciyarsu. So sukan tura min da wannan labarin su, sannan mu yi one on one call so that su faɗa min damuwansu, in ba su shawara daidai yanda ya kamata. Ko ban ba su shawara ba, in ba su listening ear. Amma fa wannan ba kyauta ba ne, at a fee ne. Ba za a yi posting ba, sannan sirrinka is safe with me. Za ka iya mun magana idan kana da buƙatan haka. Wannan ba kyauta ba ne. Kafin nan ma na baka number da za ka reaching ɗina mu yi wannan maganan, sai ka riga da ka yi payment ɗinka. Don haka idan kana son wannan special treatment ɗin, kana son ka getting abubuwa off your head, kana da dai abin da kake so ka faɗa ma wani domin ka ji sanyi, wanda ba zai yi judging ɗinka ba, wanda zai baka shawara ya saurare ka, za ka iya min magana ta DM ɗina a ko'ina. Kawai ka ce min kana son one on one call, zan faɗa maka abin da za ka biya, sannan zan baka number da za mu yi magana. Allah ya sa mu dace, ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Kar ku manta ku yi subscribing akan YouTube channel ɗina, link on my bio.